Gane ai ko? Wallahi shine abin da nake gaya ma, amma ni tsarin abun ya mun, ka gane yanayin yanda aka yi plan abun. Amma ni wannan abun ne gaskiya bai mun ba wallahi ko kaɗan. Ke wannan wani irin rashin hankali ne kina tafiya kina watsa mutane ruwa, ba ki gani ne? Ka duba abun da wannan yarinyar take mana.
Ana kanta ne yanzu.
Abokina, ka duba abun da yarinyar nan take mana.
A yanda na fahimci abin, gaskiya ba ta sani ba.
Ba ta sani ba? Yanzu ya da ai mutum ya zo wucewa ta saukar da miro, amma kuma tana watsa mana ruwa, kuma ko ta tsaya ta ba mutane haƙuri. Ruwan ma fa abun haushi daga bakin ta fa ruwan ta kurkure ne fa ta watsa mana.
I'm sorry. Kai haƙuri.
Kai, wannan abun gaskiya wallahi da ta tsaya ko wallahi da sai ta ga yadda za mu kare da ita wallahi. Wannan ai renin wayo ne da rashin hankali yayi.
Ni da na ce kai haƙuri, ba ta sani ba ne.
A ba wannan wani irin rayuwa ne. Dole in sai mun je gida ma na canza kaya ne fa wallahi.
Wa alaikum Barkan ki.
Alaikum assalam.
Yawwa, barka. Da Allah ka yi haƙuri abin da ya faru.
Haƙurin me kike ba su? Akan wanda dalili zaki ba su haƙuri? An wasa ruwan, idan kana da abin da zaka iya yi ka yi.
Ke saboda tsabar rashin hankali.
Akan wanda dalili ku zo ku sai akan hanyar mutane? Kuna gani ba ka gani ne ko idan ka baya gani ne? Me yasa ba za ka kauce ba lokacin da nake wasa An zuba maka ruwan, idan akwai abin da zaka yi ka yi.
Yau ga ƙarfin hali.
No, sister.
Ki zuba mun ruwa kuma ki zo kina kallon ido kina ga magana da nake so.
Idan akwai abin da zaka yi ka yi.
To bari abokina rabu da ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ki daina bani.
Abokina rabu da ni, tsaya, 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 ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya.
Idan akwai matakin da zaka ɗauka, dan Allah ka ɗauki mataki.
To bari in ga miki wani magana ki ji. Idan kin saba walakanta mutane suna daga miki kafa ko, wallahi daga kai na bara ki sake walakanta wani dan adam ba. Ka duba ka ga wannan yarinyar da ki zo kina watsa mutane ruwa daga bakin ki kin zauna, bara ki ba mutane, bara ki ba mutane haƙuri ba.
Akwai abin da zaka yi ka ɗauka ka je ka yi, ka ɗau mataki idan ka san cewa kai ka mai shiru.
Kaga abun ba ta da mutunci ba, ba ta da mutunci ba. Na rance zo.
To ke yanzu fi sabilillahi nan akan wannan abin ne zaki ɓata ranki? Kina tafiya har ba kya ganin gabanki. Fi sabilillahi. Ki zauna wannan ɗan ƙaramin yaron dan yayi miki abu kawai ranki ya kama ya hargitsa, ki zo kina tafiya kamar zaki faɗi. Wallahi tallahi kawai magana ɗaya ne. Kar ki wani yarda da abin da ya miki. Ai wallahi ki ɗauki mataki. In ma kin ce da ki shiru, wallahi ke kika ga dama. Don wallahi tallahi ban ga abin da zai sa ki haƙura akan abin da ya miki ba.
Wai ma tukunan tambaye ki, wannan yaron ɗan gidan waye?
Ba dan gidan kowa ba ne, kawai irin samari ne masu zama a layi, in ka wuce a dinga kallon ka ana ce wance ta yi kaza ko kuma wane ya yi kaza. Zaman su kenan jiddin wala hairan da a yi gulman wance sai a yi gulman wance, sai an ga budurwa kyakkyawa a ce za a bi ta. Iya abin da ya iya kenan, ban ga ɗan gidan uban kowa ba kam.
Wannan dai?
Shi ɗin.
To na rantse da girman Allah, wallahi tallahi sai na ga gatansa a cikin garin nan. Sai na nuna masa cewa ya taɓa 'yar gidan manyan mutane.
Iya abin da nake so da shi shine kawai ki ɗauki matakin abin da yake, in ba haka ba wallahi ya samu gangaren ki kenan. Duk inda kika wuce abin da ya ga dama zai dinga miki. Gwara ki gwada masa ke wace ce. Wannan har ya isa ya zo ya yi fesin ɗinki kina faɗa yana faɗa. Wallahi ki ɗauki mataki. Dan in kika bar wannan ma gaskiya kin yi baya.
Wai ni har za a samu wanda zai iya confronting ɗina ya iya gaya min magana? To ba a haifi wannan mutumin ba. Kuma sai na sa shi yayi nadaman aihuwarsa da aka yi.
Bai san hala ke waye ba ne shi yasa. Amma ya kamata ki gwada masa ko ke wace ce.
Amma sai na ga gatan yaron nan a garin nan.
Kin ga yanzu a gida an ga mun fito tare da ke, da a yi tunanin ko wani guri mu je, gashi kin ga baki je inda zaki je ba, kuma gashi mun biyo gidanmu mun zo mun zauna da wannan tuno abin da ya wuce baya bayan kawai. Kin ga mun fito daɗi bayan nan, in ya dawo baki gida za a iya samun matsala. Yanzu ki tashi mu je in raka ki sai ki tafi gida. Na gode da rakiya kin tashi kawai mu tafi. Amma ki kwantar da hankalinki dan Allah kar wannan abin ya dame ki fa.
Wallahi sai na ɗau mataki. Mu je.
Aliyu, Ina ƙara baka shawara, ka fita sha'anin yarinyar, ka haƙura da rigima da ita. Saboda wallahi ja da irin wannan 'yan matan akwai matsala. Saboda na farko tana jin kanta ita big girl ce, kuma ta yi daidai saboda babanta wani ne da gaske. Wallahi wannan hanyar da ka ɗauko ba za ta ɓulle ba. Na farko, yarinyar nan ka san waye mahaifinta, ka san waye babanta a garin nan, sannan ka san yadda take jin kanta. Na san za ta iya ɗaukan duk wani mataki da za ta taɓa ta maka. Saboda na farko, in ka lura da yadda tana jin izza, tana jin kanta. Amma ni dama a matsayin na abokin ka nace zan baka shawara, amma in ka ga ka iya, ka ga za ka ɗauka, shikenan, ka haƙura ka fita sha'aninta kawai, shine mafita.
Dakata Hamza, dakata Hamza. Wai me kake nufi ne? Kana nufin wannan yarinyar abin da ta mun ta ci banza kenan? In sa mata ido ko shikenan ita ta walakanta ni, shikenan babanta na da kuɗi ni na hakura kawai magana ya ƙare. Haka kake nufi? Na gaskiya Hamza, wannan shawarar naka bata karɓu ba. Saboda bayan da ta yi wani mahaluki ya mun wannan abin da yarinyar nan ta mun a gaban mutane kuma a ce wai in rabu da shi. Kana ji? Wannan ni duk ba matsala na ba ne. Ko waye ita, ko waye babanta, wannan baya gabana. Ni dai abin da na sani shine bayan da da a yi wani mahaluki a duniya ya zo ya tozarta ni a gaban mutane kamar abin da yarinyar nan ta mun. Kuma a zo a ce wai in sa mata ido saboda babanta wani ne. Ka gane abin da ni barin iya ba kenan, barin ɗauka ba. Dole ne sai na gwada ma yarinyar nan cewa mutane suna da daraja, sannan daga kaina ba ta sake walakanta wani ɗan adam ba. Ka gane ko? Dole ne sai na iya bakin ƙoƙari na wurin jawo ma kaina daraja da mutunci. Saboda tana gadaran iyayenta masu kuɗi ne ta dinga walakanta mutane yadda ranta yake so, kuma ana haƙura. Idan ta mun yau na haƙura, za ta samu daman ci gaba da yi ma wasu ne. Ka gane ko?
Ba za ka gane me nake so in gaya ma ba, za ka gane me nake nufi ba, shi yasa nake ce ka rabu da yarinyar nan, ka fita sha'aninta. Tana jin kanta, tana jin izza, ba don komai ba saboda tana ganin babanta mai shine, kuma za ta iya ɗaukan mataki, kowane irin mataki za ta iya ɗauka a kanka. Ka gane? Ka haƙura ka fita sha'anin yarinyar nan. Na gaya ma.
Hamza. Mu muna da izzan da zamu iya gwada mata da cewa izzanta da kuɗin babanta ba wani amfani da zai iya mata. In suna gadara da kuɗi ko wani abu, su je su mana abin da Allah ya mana mana. Amma ni dai maganar in bar wannan abu, ka daina ma bani wannan shawarin. Ka gane ko? Saboda baran ma ɗauka ba ne. Dole ne in bi kadin abin da yarinyar nan ta mun. Wannan yarinyar ko abin da nake so da kai ko, in dai ba za ka iya taimako na akan abin da ta mun in rama ba, ka gane? To kawai ka daina ma bani shawarin wai in haƙura. Saboda abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gane ko? Bayan da ai wani ya zo ya mun irin wannan cin mutunci kuma a ce in bar shi. Ko bani da kuɗi, ko bani da wani hanya, ni na san cewa yanda ta bi ta hanyar walakanci ta walakanta ni, na san ta inda ni ma dan bullo mata rama wannan walakancin da ta mun. Saboda ba a taɓa ɗan adam ɗin da ya mun irin wannan, ta watsa mun ruwa kana kallo muna tafiya ba, dan tana cikin mota mu muna tafiya da ƙafa. Sai ta watsa mun ruwa. Haba.
Shikenan.
Haba Hamza.
Tunda ba za ka ji abin da na gaya ma ba, ka je ka yi duk abin da kake so.
Ba matsala. Ba damuwa.
Ga ka ga ita.
Bari mu kawai da ita.
Ha'a. Wai ni? Wai waye wannan yaron ne wai tukunna? Wannan yaro ɗan gidan uban waye ne tukunna? Waye ɗaure masa gindi a cikin garin nan? Wai bai san waye ubana ba ne a cikin garin nan? Ni zai duba ya kalli sabar idanuna.
Idan kin saba walakanta mutane suna ɗaga miki kafa ko, wallahi daga kai na bara ki sake walakanta wani ɗan adam ba.
Sai na nuna masa cewa ni 'yar gata ce. Wai ma waye ubansa ne a cikin garin nan? Abokanayensa sun san waye ne. Ya kamata a ce sun gaya masa waye ne. Ko da ma ba su gaya masa waye ne ba, ni da kaina zan nuna masa waye ne. In nuna masa matsayina a cikin garin nan. In nuna masa cewa ubana su ne masu faɗa a ji a cikin garin nan.
Kaga abun ba ta da mutunci ba, ba ta da mutunci ba. Na rantse zo.
Ba komai. Wallahi sai na wulaƙanta gayan nan. Wallahi, wallahi sai na ga bayansa.
Wallahi sai na rama abun da yarinya. Kar ma ki bata bakin kina ba haƙuri, kin za ta miki. Wallahi sai na bata, sai na rama abun da yarinyar nan ta mun. Kowa ya ita a garin nan, wallahi ƙaryan ta zo ta mun wannan walakancin, kuma wallahi ta wuce lafiya. Wallahi yau da su za ta tabo, wallahi wanda wallahi bai daga mata kafa ba in ta saba walakanta mutane ne.
Ya gaya min cewa wai sai ya wulaƙanta ni, ko ni 'yar gidan waye ne. Ha! Ni zan gwada masa wace ce ni, zan gwada masa cewa ina da gata a cikin garin nan, zan nuna masa cewa ya taɓo gidan rina. Wallahi, wallahi sai na ga bayan yaron nan, sai na nuna masa cewa bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Amma na san me zan yi. Tabbas, I know what to do.
Ah, Aliyu.
Hamza.
Kuma ana shirya shiga lectures kana tsaya nan.
Hamza, gaskiya yau bana jin zuwa makarantar nan ne, ina ganin ku je makarantar kawai, zan zo daga baya.
Wato ba za dai ka daina tunanin wannan abun ba, na san duk abin da yake akwai ba zai wuce tsakaninka da yarinyar nan ba ne. Ka cire duk wani abu da yake tsakaninku da ita, ka je ka yi karatunka. In za ka ci gaba da yi daga baya, in ka gama karatunka ka ci gaba da yi, tunda ba ka jin magana ba abin da ban gaya ma ba.
Da Allah dakata Hamza. Ni na gaya maka in dai za ka mun magana akan yarinyar nan ne ko? In dai ba shawarin yadda dan yi in rama abun da ta mun da ka bani ba, to kawai ka rabu da ni. Ka gane ko? In dai za ka buce mun wai in yi haƙuri ne, ba na ma son maganan, ba na buƙatar shawarin. Ka je makarantanka kawai, na ce ni ba zan je makaranta ba, kai ka je kawai, ba damuwa.
Shikenan.
Gaskiya bai mun ba wallahi ko kaɗan. Ke wannan wani irin rashin hankali ne, kina tafiya kina watsa mutane ruwa, ba ki gani ne?
Allah ka yi haƙuri abin da ya faru.
Haƙurin me kike ba su? Akan wanne dalili zaki ba su haƙuri? An wasa ruwan, idan kana da abin da zaka iya yi ka yi.
Ke saboda tsabar rashin hankali.
Akan wanne dalili ku zo ku sai akan hanyar mutane? Kuna gani ba ka gani ne? Ko idan ka baya gani ne? Me yasa ba za ka kauce ba lokacin da nake wasa An zuba maka ruwan, idan akwai abin da zaka yi ka yi.
Yau ga ƙarfin hali.
No, sister.
Ki zuba mun ruwa kuma ki zo kina kallon ido kina ga magana da nake so.
Abin da zaka yi ka yi.
To bari abokina rabu da ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ki daina bani.
Abokina rabu da ni, tsaya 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 ka tsaya ka tsaya ka tsaya ka tsaya ka tsaya.
Idan akwai matakin da zaka ɗauka, dan Allah ka ɗauki mataki.
To bari in gaya miki wani magana ki ji. Idan kin saba walakanta mutane suna ɗaga miki kafa ko, wallahi daga kai na bara ki sake walakanta wani ɗan adam ba. Ka duba ka ga wannan yarinyar da ki zo kina watsa mutane ruwa daga bakin ki kin zauna, bara ki ba mutane, bara ki ba mutane haƙuri ba.
Akwai abin da zaka yi, ka ɗauka ka je ka yi, ka ɗau mataki idan ka san cewa kai ka mai shiru.
Kaga abun ba ta da mutunci ba, ba ta da mutunci ba. Na ran ce zo.
Kai, amma gaskiya yarinyar nan ta ci kasuwa a kaina. A bakin titi, a bakin titi, ta zo wucewa ta ƙunsa ruwa a bakinta ta watsa mun. Tun da nake a rayuwana ba ɗan adam ɗin da ya taɓa mun irin wannan cin mutuncin. Kuma wallahi kowaye ita, kowaye ubanta, duk kuɗinsa, wallahi baran ɗaga mata ƙafa ba, sai yanda ƙarfina ya ƙare. Kai, ni? Lallai wallahi akwai kallo. Na fahimci mutanen anguwan nan ma suna wani tsotsoranta ne, suna wani ɗaɗɗaga mata ƙafa, tana ganin kamar ita ma wata ne, kamar ta kai wani abu. To ni yanzu dan nuna wa mutane cewa kuɗinta ko wani izzanta da isanta ba abin da zai iya yi a kaina. Duk wanda ya taɓa ni, wallahi sai na taɓa shi. Za ta gani, mutane za su yi shaida akan cewa dukiyanta ba zai yi ƙarfi a kaina ba. Ni da ita ne, mu zuba mu gani.